أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, Multipurpose Hall, a kuma cikin wannan gari na Katsina, jihar Katsinawa, sojojin ƙundumbala na addinin Musulunci. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Lakca ta musamman wacce aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Jiya an yi wa'azi da daddare wa maza, su ma mata aka ga bai kamata a bar su a baya ba, ya kamata a shirya wata lakca saboda su. Shugaban ƙungiyar Izala na jihar Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Wato duk lokacin da kai kira Katsinawa, Katsinawa sukan ansa. Jiya an kira maza sun ansa, yau an kira mata sun ansa. Wannan ya nuna sunna tana ƙara ƙarfi a wannan ƙasa ta Najeriya. Satin da ya wuce mun yi lakca a wannan hall. Wani abun ban sha'awa, a lokacin Sheikh Yakubu Musa yake cewa in Allah ya yarda, wato wannan lakca da aka yi kaman somin taɓe ne. Akwai abin da 'yan boko suke cewa appetizer. Wato yayin da ka zauna a dining table zaka ci abinci, kamin ka wato ci abin da ake cewa main dish, akan kawo ɗan wani abu da ake cewa taɓa kalashe, wanda shi zai ƙara tsokano yunwar da kake ji ne saboda ka ci abincin da yawa in ka zo cin abincin. To wa'azin da aka yi satin da ya gabata kamar appetizer ne, tatba'u har radifa. Radifa ita ce za ta biyo daga baya, ga kuma radifa ta biyo daga baya. Domin idan kuka lura za ku ga duk gingima-gingiman maluman da kuke jin labarinsu, tauraron su yi suna a Afirka, waɗanda su suka yi ƙwai Suka ƙyanƙyashe duk sauran maluman da ke muku wa'azi. Yau cikin ikon Allah su da kansu ne suka zo. Shugaban izalar na ƙasa baki ɗaya yau gashi a cikin garin Katsina, wanda izalar ba a Najeriya ba, a Afirka ma gaba ɗaya ƙarƙashin ofishinsa take, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Darakta na education na izala na ƙasa gaba ɗaya, kuma trustee na izalar, kuma kalifan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma alarama mahaddacin Alƙur'ani mai girma, kuma dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, Dr. Alhassan Sa'id Adam, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. To ga ɗan gida yana nan, alaramomi hashati ma alaramomi muna tare da shi, Ismail Maiduguri. Ga wani alarama can da ya je ya yi wa ƙur'aninsa garan bawul a ƙasar Ghana, alarama Saifullah daga nan jihar Katsina, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Ga daraktan agaji, wanda duk inda kuka ɗan agaji mai nufin a Najeriya, to a ƙarƙashin ofis ɗinsa yake. Shi ma darakta na agaji na ƙasa gaba ɗaya muna tare da shi. Wannan ya nuna muku cewa lallai babu shakka wato izalar yau ita ce ta zo da kanta. Allah ka gafarta mana ka samu dace. To amma ku saurara, ba dogon wa'azi zan yi ba saboda akwai maluma za su biyo baya da yardar Allah. Amma darasinmu na yau yana da take. Kun san taken darasinmu na yau? Taken darasinmu na yau shine auren mutu'a zina mai lasin. Wato wannan shine taken darasinmu na yau. Auren mutu'a zina mai lasin. Allah ka raba mu da zina mai lasin. Allah ka raba mu da zina mara lasin. Domin da mai lasin da mara lasin duk bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Dukkan su bala'i ne. Allah ka gafarta mana. To amma ku saurara ku ji. Wato 'yan shi'a wato sun tsaya sun yi nazarin duniya, sai suka gano cewa duk al'umma, duk wani addinin da matasa ba su karɓe shi ba, duk addinin da matasa ba su yi mai ba, ba su karɓe shi ba, wannan addinin baya daɗewa, baya ɗorewa. Shi yasa kuka ga bidiya a Najeriya tana nema ta ƙare. Kun san me yasa take nema ta ƙare? Saboda matasa ba sa yi, duk tsofaffi ne suke yi. Idan kuka kalli duk manyan malaman bidiya na Najeriya, matasa ne ko tsofaffi ne? Duk tsofaffi ne, waɗanda sun je wata ƙofa a Kano da ake cewa ƙofar Kabuga, su suka saura waɗanda suke riƙe da bidiya a Najeriya. Amma idan kuka kalli sunna, su ake riƙe da sunna a Najeriya? Matasa ne suke riƙe da sunna a Najeriya. Ba a Najeriya ba ma, duk duniya gaba ɗaya in ka je matasa ne ke riƙe da sunna. To 'yan shi'a sun gane dukkan wata aƙida da matasa ba su shigo ba, to wannan aƙida ba ta ɗorewa. Kenan suna da buƙatar matasa su shigo cikin shi'a ko ba su da buƙata? Kenan 'yan shi'a suna da buƙatar yadda za su samu matasa su shiga cikin addinin shi'a. To yaya za su kama matasa yadda matasa za su shigo cikin addinin shi'a? To sai suka tsaya suka yi nazarin psychology na matasa. Yawanci wato matasa akwai sha'awa da yawa tare da su. To ahalin sunna sun yi wa'azi sun ce zina ba kyau. Matashi yana so ya yi zina, ahalin sunna sun yi wa'azi sun ce babu kyau, Allah ya hana. Ga ayoyi na Qur'ani, ga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun haƙura da zina ba don ba sa so ba, sai saboda Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai 'yan shi'a suka gano wata dabara, suka ce da matasan nan za mu yi dabara mu halatta musu zina, mu nuna musu zina ba laifi ba ne, to wannan zai sa matasa su shigo cikin addini. Domin duk wanda zai shigo cikin addini ya rinka samun 'ya'yan mutane yana zina da su, kuma a ce lada za a bashi ba zunubi ba, yau ai kaga wal fauru da gaggautawa fararun farilla ne, dole ya shige ciki. To wannan shine tarkon da 'yan shi'a suka yi me suka kulla wa matasa maza da mata. Akwai wacce ta tuba ta ƙi ta zina ba dan ba ta so ba ne, sai saboda Allah ya hana, tsoron Allah ne ya hana ta. Kenan idan aka zo da addinin da ya halatta mata, yau ta zina da wannan saurayin, gobe ta zina da wancan saurayin, jibi ta zina da wancan saurayin, ga maganin hana ɗaukar ciki, kun ga ita bata da matsala, Sai ta tsaya ta yi ta sheƙe ayarta da sunan me? Da suna addini. Wannan ne dalilin da yasa 'yan Shi'a suka ga cewa aƙida ta auren mutu'a akwai buƙatar a assasa ta, a ɗaure mata gindi, domin wannan shine zai sa matasa su shigo cikin addini. Shi yasa duk matashin da kaga ya shige cikin Shi'a ya ƙi fitowa, abin da yasa ya shiga ya ƙi fitowa, zina yake da 'ya'yan mutane. Me yake yi? Zina da 'ya'yan mutane. Wannan ne dalilin da yasa ku 'yan mata akwai buƙatar a faɗakar da ku akan wannan, saboda yanzu ana nan ana ta tallan auren mutu'a a Facebook, ana ta tallan auren mutu'a a intanet. Ko kwanan nan na ga littafi da suka yi launching ɗinsa a intanet, wani littafi ta yi auren mutu'a. 'Yan Shi'a suka rubuta littafin, suna ba da labarin wata ɗaliba a jami'a wacce wato bata samu wanda zai aure ta ba, ga karatu ya sha kanta, to me ya kamata ta yi? Da ta je ta yi zina da ta yi auren mutu'a, wanne ne ya fi mata sauƙi? Yadda aka yi ha'yan Shi'a suka tallata mata auren mutu'a, suna ƙoƙarin su nuna wa ɗalibai, musamman 'yan makaranta da ɗalibai da ke jami'o'i, kina iya ci gaba da karatunki, ko digiri nawa kike so sai ki baki da matsala. Bukata ta sha'awa kuma ki ci gaba da yin auren mutu'a da samari, an warware miki wannan matsalar. In ya so lokacin da komai da komai ya gama, kika gama tara digirorinki, kika samu aikin da ya dace, to a lokacin kuma idan kina so ki aure wato na gaskiya na dindindin, kina iya yi daga baya. Wannan shine abin da suke kwadaitar da 'yan mata da samari a cikin jami'o'i. Yanzu idan kuka je cikin jami'o'inmu, akwai kwamiti-kwamiti da 'yan Shi'a suka yi na auren mutu'a. Akwai 'yan Shi'a mata, ga su da hijabi, za su shiga cikin 'yan mata musulmai ahalus sunna, musamman waɗanda ba san addini sosai ba, su kulla alaka da su, su ringa kwadaitar da su auren mutu'a da falala da ke ciki da lada da ke ciki. Akwai kuma a cikin samari waɗanda su kuma suna yawo cikin samari musulmai, suna nuna masa sun ka takura kanka, ba ka ɗan samun lokacin da za ka ɗan sheƙe aya ka gwangwaje, ai ga auren mutu'a wato wanda yake shi abu ne mai kyau, kana iya ka ci gaba da yi a jami'a, ka auri wannan auren mutu'a na sati ɗaya, waccan ka aure ta na kwana 3, wannan ka aure ta na kwana 1, wacce ma kaga ta maka kana iya auren ta auren mutu'a na jima'i ɗaya, ba matsala ba ne, wato kuma lada za a samu. Ta wannan hanya suke ta ƙulla sharri da bala'i a cikin jami'o'i da makarantunmu, wanda akwai buƙatan 'yan mata a faɗakar da ku, ku gane danja da hatsari da ke ciki kamin ku faɗa cikin wannan bala'i. Allah ka gafarta mana. To wai su 'yan Shi'a daga ina suka samo aƙida auren mutu'a ne? Wato akwai abin da ya faru a farkon musulunci. A farkon musulunci wato ana ainihin wato yaƙe-yaƙe a farar safiya ta addinin musulunci, wanda sojojin musulunci sukan tafi wani gari a je a yaƙi, a je a yi jihadi. Idan mutum zai tafi fagen daga, zai ɗauki matarsa ya tafi da ita? Ba zai ɗauki matarsa ya tafi da ita ba. A ina zai barta? Zai barta ne a gida. To za su je suna yaƙe-yaƙe a ainihin wato garuruwan da ba nasu ba, kuma wasu daga cikin wayannan yaƙe-yaƙe suna ɗaukan lokaci. A bisa wannan sai musulunci ya halatta wa sahabbai idan sun yi irin wannan tafiya suka je, suna iya auren wato mace a wancan garin da suka je, aure wato temporary marriage, wato ya zauna da ita zuwa tsawon lokacin da wato za a yi wannan yaƙi, a yi yaƙin a kammala. Farkon musulunci, musulunci ya halatta wa sahabbai wannan, amma daga baya addinin musulunci ya zo ya soke wannan aure na mutu'a bisa saɓani na malamai. Sau ɗaya aka soke shi, ko ma sau biyu aka soke shi. A lokacin da aka je aka yi yaƙin Kaibara, a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a, ya haramta cin naman jaki. Da cin naman jaki da auren mutu'a rana ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato haramta su. Wato daga wannan rana kuma sahabbai suka ainihin wato daina aikatawa, saboda yanzu musulunci ya haramta. Kamar yadda muka sani, farkon musulunci shan giya ba haramta shan giya ba, wato daga baya ne a hankali a hankali ana saukar da dokoki Har aka kai lokacin da aka haramta shan giya gaba ɗayanta. To haka wannan aure na mutu'a a mataki-mataki, ƙarshe musulunci ya zo ya haramta shi. Wani abin da zai baku mamaki, 'yan Shi'a ba wanda suke tutiya da shi sai wa? Sai Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. To amma Sayyidina Aliyu da suke tutiya da shi, suke takama da shi, shi ya ruwaito hadisin haramcin auren mutu'a. Amma da yake matsiyata mazinata ne, suna so su rinka zina da 'ya'yan mutane, sai suka ce to su wannan hadisin ba za su yi aiki da shi ba, akwai buƙatar su ɗauko wannan tsohuwar aƙida su zo su ci gaba da ɗabbaƙa ta domin su yaudari matasa, su kwaso matasa, su ainihin wato zuba su cikin aƙidar Shi'a. Daga nan ne za a fara ɗora maka munanan aƙidu, wato aƙida ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙida ta ainihin zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aƙida ta zagin surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidar zagin Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai, aƙida ta ma nuna rashin yadda da Alƙur'ani mai girma da rashin yadda da ainihin annabtaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wato abin da za a fara dasa maka. Amma wani tarko ne za a kamo ka da shi a samu daman ɗaure ka a cikin addinin Shi'a? Wato shine wannan tarko na auren mutu'a, zina mai lasin. Allah ka gafarta mana. Dan Shi'a idan ya tashi zai wa'azi akan auren mutu'a, zaka ji ya kafa hujja da aya Qur'ani mai girma, sai ce to ai auren mutu'a Qur'ani yake, ga aya nan karara a cikin Suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki ya ce famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum fima taradaytum bihi min ba'di fariida.
عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Wato Qur'ani mai girma ya ce famastamtatun bihi minhunna, mata waɗanda kuka kwanciyar aure da su, kuka ji daɗin aure tare da su, sai Allah ya ce fa'atuhunna ujurahunna fariida. Ko da kun saki wannan mata, to lalle lazim ku ainihin bata sadaki wanda aka farlanta mata, dole a ɗauki wannan sadaki a danƙa mata. Daga mutum ya auri mace, matuƙar ya kwanciyar aure da ita, to wannan matar ta ci sadaki. Da zai sake ta, bai isa ya ce a dawo masa da sadakinsa ba, wato dole ne ya ainihin wato bata wannan sadaki. Shine famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil fariida. Babu laifi a gare ku cikin abin da kuka yi yarjejeniya da waɗannan mata, kuka amince, kuka fahimci juna, wato bayan farlantawa. A nan gurin bayan farlantawa malamai sun yi magana guda biyu. Wasu suka ce farlantawa a nan shine yanka sadakin. Wasu suka ce farlantawa a nan, kamar malaman Malikiya da suke da aƙallu sadaq, su a wajensu sadaki dole ya zama ya kai rubu'u dinar. To suna maganan bayan an ba da rubu'u dinari, abin da ya haura kai idan an yarjejeniya a kansa babu laifi. Kai ne ka auro mace, ka sanya mata sadaki ₦50,000, wataƙila ka bata sadakin, wataƙila alkawari kai zaka bata. Bayan an ɗaura muku aure tare da ita, an zo an zauna, sai ta ji daɗin zama da mai gida, santin amarci ya kwashe ta, sai ta ce kai ni mai gida dakata, wai auren mun nan ma sadaki nawa ka bayar? Yace ₦50,000 mana. Har kin manta? Ta ce a ba na manta bane, dama na faɗa ne domin in ji ka riƙe ko baka riƙe ba. To yanzu sadakin na ₦50,000, ga 30,000 na dawo maka da ita, ka ɗan ƙara cikin cefa ne, ni billahi lazi 20,000 ta ishe ni. Allah ya ce ba matsala, 30,000 ɗin nan da ta kawo, ango karɓe a shafar fesu lafiya. An gane fa mata fala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil fariida. To ita wannan ayar ƴan Shi'a sai suka ce to ita ce hujjar su a wajen auren mutu'a. Famastamtatun bihi minhunna, ai matar da kuka yi auren mutu'a da ita, ina fata an fahimci wannan, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba ta ijarar su. Shi yasa suka ce matar da aka yi auren mutu'a da ita, ita an ɗauke ta haya ne, an ɗauke ta ƙwadago. Saboda haka kuɗin da aka bata kuɗin haya, kuɗin hayar jikinta ne aka bata, kuɗin ƙwadagon jikinta ne aka bata. To menene bambanci tsakanin wannan kuɗi da kuɗin da ake ba karuwa? Karuwa ana bata kuɗi ko ba bata kuɗi? Sadaki ne kuɗin da aka bata? An bata kuɗin ɗaukar ta haya da aka yi ta zina ko? To kenan wannan shi zai nuna muku cewa wato auren mutu'a zina ce dama kai tsaye.
Tsantsanta tsagwaranta 'yan Shi'a suka ɗaure wa gindi. Allah ka gafarta mana. To ku saurara ku ji, 'yan Shi'a da suka ɗaure wa zinar mutu'a gindi, sai suka ga idan suka bar ta haka ba za ta yi farin jini ba, sai suka ce bari su kirkiro hadisai na ƙarya su jingina zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wai hadisan duk ta hanyar Ahlul Baiti suka same su, wanda hadisai ce na ƙarya, babu hadisin da ke da isnadi a ciki. Dama shi dan Shi'a hadisinsa babu ruwansa da isnadi. Duk wanda ya sha shayi ya ƙoshi, to sai ya kirkiro ƙaryarsa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya faɗa. Sai suka ga bari su kirkiro wa auren mutu'a wato hadisai na ƙarya, wanda waɗannan hadisai na ƙarya da shi ake yaudarar 'yan mata. Ba zan manta ba, na taɓa yin wa'azi a wata makarantar mata a Damaturu a cikin jihar Yobe. Sai dai magana akan auren mutu'a, sai wata baiwar Allah ta rubuto tambaya, ta ce, "Don Allah malam, ina roƙonka ka yi mun addu'a Allah ya gafarta mun. Da ni alƙawari ma na ɗauka wa Allah a rayuwata, da ni da ƙawata mun yi wa Allah alƙawari har mu mutu ba za mu yi aure ba sai auren mutu'a. Zuwa yanzu mun yi auren mutu'a ba mu san iyakar shi ba." Ta ce sai yanzu na gane ashe kattin banza ne ke zina da ni ban sani ba. Ta ce ina so in tuba mu koma zuwa ga Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu mazajen aure na gari waɗanda za su aure mu, kuma ka roƙa mana Allah ya karɓi tubar mu. Na ce mata idan kin tuba tsakaninki da Allah, ina baki garanti Allah zai karɓi tubar, domin Allah ya ce wa inni lagafarun liman taba.
Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
Allah ya ce wa inni lagafarun liman taba, lalle ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, wa amana ya imani, wa amila salihan ya aikata aiki na ƙwarai, thumma hatada, sannan ya nemi shiriya ya koma zuwa ga Allah. Allah ya baki garanti zai gafarta miki. Magana mijin aure kuma nace shawara nake bayarwa, a je da ku asibiti a yi muku test domin a tabbatar da wani kazamin dan Shi'a bai sanya muku cutar kanjamau ba. Idan an samu lafiya lafiya ba cutar kanjamau, to sai a samu wani ahlus sunna lafiyayye sai a daura muku aure, Allah ya bada zaman lafiya. Idan kuma an yi rashin sa'a wani dan Shi'a ya kakaba miki cutar kanjamau, to watakila akwai ahlus sunnan da ya auro ba zaura tana da cutar kanjamau bai sani ba, tsautsai ya hau kan shi, shi ma cutar kanjamau ta kama shi, sai a haɗa ku tare a yi muku aure, ku yi ta kanjamewa tare, kanjamau plus kanjamau is equal to kanjamos. Daga nan ku yi ta kanjamewa har ku wuce aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai wani saurayi ya rubuto takarda yana cewa Allah gafarta malam, ka taya ni addu'a Allah ya gafarta mun, na ji wa'azi na tuba. Yace a rayuwata zuwa yau na auri budurwa 27 a auren mutuwa. Yayi mutuwa da wannan, yayi mutuwa da wannan, yayi mutuwa da yarinya 27. Shi shi kadai. Sai shi akwai matsiyaci. Ya kulla kanshi da bakin rawani, ga baka hula, ga bakin ido, ga baka fuska, ga baka aqida, ga shi bakin dan wuta. Amma da sunan addini yana tuzuzura da 'ya'yan mutane. Idan aka fito ana wannan tafiyar, zaka ga mata, 'yan mata an sako bakin hijabi daga sama har ƙasa. Mazinaciya ce, zina ake da ita da sunan mutuwa. Duk wannan hijabin da niqabin kar ya baki tsoro, wani kazami yake murƙushe ta da sunan auren mutuwa. To yaya suka yi? Sai suka kirkiro hadisan ƙarya. Daga cikin wayannan hadisan ƙarya sai suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai man tamatta'a marratan hushira ma'al abrari. Wai duk wanda wato man tamatta'a marratan yace umina min sukudil jabbari, wai duk wanda ya auren mutuwa sau ɗaya to ya amintu daga fushin Allah, Allah ba zai ƙara fushi da shi ba har ranar tashin alkiyama. Idan yayi me? Idan yayi zinar mutuwa sau ɗaya. Amma ba idan auren sunna aka yi, Allah ba zai daina fushi da kai ba. Sai idan auren me aka yi? Sai idan zinar mutuwa aka yi. Ka ji matsayaci, kai barin tambaye ka da Allah dan Shi'a, uwarka ita ma zinar mutuwa ta aka haifo ka ko auren sunna aka haife ka? Wai man tabbata marratan umina min sukadil jabbari. Sai suka ce wai annabi ya ce wa man tamatta marrataini, wanda ya yi zina ta mutu'a sau biyu, Wanda ya zinar mutu'a sau nawa? Sau biyu. Wai Annabi ya ce hushira ma al-abrar, za a tada shi tare da al-abrar ranar tashin alkiyama. Wai kana so Allah ya tada kai tare da al-abrar, to ka je kai zinar mutu'a. Da Allah bari tambaye ku, Qur'ani ya faɗa mana su wane ne al-abrar ko bai faɗa mana ba? Auren mutu'a ya ce mana suka yi? Alaran ma je ka Suratul Insan, innal abrara yashrabuna min ka'sin.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Menene kafura?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Auren mutu'a suka yi?
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Bayan haka me suka aikata?
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Me suke cewa in sun ciyar?
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Saboda me?
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
فوقاهم الله شر ذلك اليوم.
Sannan?
ولقاهم نضرة وسرورا.
Bayan haka, bayan haka.
وجزاهم بما صبروا جنة
Wa harira.